A cewar hukumar kula da jin daɗin alhazai ta ƙasa wato NAHCON, kuɗin aikin hajjin bana mai zuwa zai kama daga naira miliyan 8.100 zuwa naira miliyan 8.500, wanda kuɗin zai danganta daga yankin da maniyyaci zai tashi. Wannan na nufin maniyyata aikin hajjin na bana za su biya kuɗi ƙasa da yadda aka biya a bara da kusan ragin naira 200,000. To sai dai kuma wasu daga cikin maniyyata aikin hajjin sun bayyana baƙin ciki da damuwa, inda suka ce kuɗin ya fi ƙarfin talaka.
Sunana Aisha daga unguwar Dikwa Locust da ke cikin Maiduguri. Har ga Allah mu dai talaka har yanzu bai mana ba, saboda har yanzu dai masu kuɗin nan su suke da daman zuwa haji, ba a duba mu talakawan ba. In so samu ne muna kira ga gwamnati da ta dube mu mu ma ta rage kuɗin nan ko da rabi ne ma, don talaka shi ma ya samu ya je.
Wasu dai na kira ga gwamnatin tarayya da shigo cikin lamarin domin rage musu raɗaɗi, domin kada ibada ta gagara saboda matsin tattalin arziki.
Sunana Yusuf Alhassan. Har yanzu dai gwamnati da duk ta kawo ɗauki, ta kawo ragi, amma gaskiya 8,200,100 ba nan kusa ba ne. Gwamnati ya kamata ta duba ta gani, ta ƙara sa tallafi a cikin wannan abu. Gaskiya maniyyata muna cikin wani yanayi.
Hukumar kula da jin daɗin alhazai ta NAHCON ɗin dai ta ce kuɗin ya ƙunshi dukkanin abubuwan da suka shafi tafiyar mahajjaci da masaukinsa da abinci da sauran hidimomi a ƙasar ta Saudi Arabia. Sahura Usman, FVM Hausa International.